Ɗan uwa, kai ake nufi da wannan ƙissa ɗin, biyo ni har zuwa ƙarshe za ka fahimci haka. Wani mai kamun kifi kullum yakan zo bakin ruwa ya kama kifi gwargwadon da Allah ta'ala ya so ya kama. Idan ya kama kifi to sai kawai iyalinsa ta gyara ta dafa musu. Yau ya kamo kifi, iyali tana gyarawa sai ta ga abun mamaki. Ta ce, mai gida, mai gida, mai gida, ka duba, na samu lulu'i a cikin kifi. Lulu'i ba ni in gani. Yana gani sai tabbata lalle fa lulu'i aka samu a cikin kifi ɗin nan. Sai ce akwai makocinmu wanda harkan shi ne sayar da lulu'i, bari hanka masa ko zai saya. Yana kawo makocin nasu, makocin na gani ya ce, bawan Allah, ka yi farin ciki, ka yi murna, ka samu lulu'i mai bala'in tsada. Wannan ni da ya fi ƙarfi na, ba zan iya siye ba. Shi dai zan baka shawara ka je garin maƙotanmu, akwai wani babban ɗan kasuwa mai kuɗi ne sosai, mai washi zai iya siye, amma ni ba zan iya siye ba. Mai kamun kifi ya zo garin maƙota ya samu wannan babban ɗan kasuwan, ya ce ga lulu'in siyarwa. Ɗan kasuwan ma na ganin lulu'in ya ce, ka yi farin ciki mai kamun kifi, ka yi sa'a, wannan lulu'i ne mai bala'in tsada, ni dai ba zan iya siye ba. A garin nan ma ina jin ba wanda zai iya siya, amma ina baka shawara ka kai wa sarkin garin nan, mai yiwuwa shi zai iya siye. Mai kamun kifi ya zo kofan fada, aka ba shi dama ya shiga. Yana shiga sarki na ganin lulu'i ɗin nan ya ce, a wannan lulu'in da na daɗe ina neman irinsa domin in saya ne, lulu'i ne mai bala'in tsada. Sai sarkin ya ce, mai kamun kifi, ban da kuɗin da zan baka na sayan lulu'i ɗin nan, yana da tsada, amma zan baka dama guda ɗaya, shine ka shiga sitona inda nake tara arziki na, na baka hawa shida, duk abin da ka kwasa ya zama naka, wannan shine farashin. Mai kamun kifi ce, hawa shida ya min yawa sarki, hawa biyu ma kaɗai ya ishe ni. Sarki ce, na baka hawa shida, ka shiga sitona, duk abin da ka kwasa ya zama naka. Mai kamun kifi na shigowa taskan sarki sai ga abun mamaki, ya ga taskan ya rabu kashi uku, wani ɓangare ga zinari da azurfa, wani ɓangare kuma ga gado mai bala'in laushi, saboda laushinsa ma za ka iya bacci daga ganinsa, ga wani ɓangare kuma cike da abinci kala-kala, abinci wanda mai kamun kifi bai taba ganin irinsa ba. Sai mai kamun kifin ne ya ce, ai kamata ya yi in durƙufa in zauna in ci wannan abincin sosai, idan na ci to ai zan samu ƙarfi da kuzari na kwasar zinari da azurfa yanda na ga dama. Ya ce bari in zauna in ci abinci. Ya zauna ya ci abinci sosai, ya cika cikin tatil da abinci. To ya zo zai wuce sai ga gado mai laushi, ce kai, gadon nan fa mai ba zan sake ganin irin wannan gadon ba a rayuwa na. Gadon nan dama na samu, kadan bar wannan daman ya wuce ni, bari han dan kwanta in kishingiɗa in huta, daga nan kuma sai in tashi in ɗibi abun da ya kamata in ɗiba. Kankace komai wannan mai kamun kifi ya baje a gado yana ta bacci, yana ta bacci. Kan ya ankara sai ga zabaniyawan sarki sun zo sun kama shi. Ka fita, ka fita. Yace ya za ku fitar da ni, ban yi komai ba, ba abun da na ɗauka, abinci na ci na yi bacci. Suka ce ka fita wawan kawai, zinari da azurfan da yake ciki a sito ɗin nan da ka kwasa iya kwasa ka fito, wani irin abinci ne ba za ka iya saye da shi ba, wani irin gado ne ba za ka iya saye da wannan zinari da azurfan da ke ciki a sito ɗin nan ba. Amma sun da lokacin ka ya ƙare tukun za ka ce wa a da kai ka ɗauki wani abu, ba abun da za ka ɗauka. A fita da shi, a fita da shi. Aka kawo shi gaban sarki. Sarki ma na gani, aka ba wa sarki labarin abin da ya faru. Sarki ce a yi waje da shi, a yi waje da shi, hawan shi shida ya riga da ya ƙare, ba abun da za a sake ba shi wani dama. Bawan Allah, a nan aka zo ƙarshe, ma isa fa bata ƙare ba. Zinari, wato wannan lulu'in da mutumin nan ya samu, lulu'i ɗin nan ranka kenan, yana da kima, yana da tsada ƙwarai da gaske. Wato wannan sito kuma shine duniya, shine duniya mai shagaltarwa. Wannan gadon nan da mutumin nan ya gani ya kwanta aka kuma gadon shine kasala da sun jiki. Zinari da azurfa ɗin nan kuma shine wato ayyukan ƙwarai, ayyukan alheri. Da haka bawan Allah, ka tsaya ka kwashi ayyukan alheri yanda ya kamata, kada ka bi kasala da sun jiki har lokacin ka ya ƙare a duniya. Idan mala'ika mutuwa ya zo fitar da kai tukuna ka ce a da kai ka ɗibi ayyukan alheri yadda ya kamata ka ɗiba, ba abin da kai na ayyukan alheri a dawo da kai. Allah ta'ala ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu, har sai idan alamun mutuwa ya zo wa ɗaya daga cikinsu, Qala rabbi irji'un, cika yana cewa ya Allah a dawo da ni, ya Allah a dawo da ni duniya in ayyukan alheri, la'alli amalu salihan fi ma tarakt, mai yiwuwa zan yi ayyukan alheri yanda ya kamata. Allah ya ce kalla, ina ba za baka dama ba, an baka dama amma ka zauna kana kasala, ka bi sha'awa da sun zuciya, yanzu kuma ka ce a da kai duniya, ba za a da kai ba. Allah ta'ala ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai zai jinkirta wa ta rai ba idan ajalinta ya zo. Idan ajalin mutum ya ƙare, to ko da sekon ɗaya ba za a ƙara masa ba. Da haka bawan Allah, kada ka baje a gado, ka biyo wa kasala da sun jiki, ka bi sha'awa da son rai, ka kasa yin ayyukan alheri, sai mala'ikan mutuwa zo ɗaukan ka kuma ka ce a dawo da kai, saboda Allah ta'ala baya jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo. Don haka ka dagirce, ka tsaya ka yi ayyukan alheri. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo. Allah ba mu daman aikata ayyukan alheri.